Ya yi sanyi yadda kake buƙata.
Gaskiya. Wai ba haka ba. Har yanzu Jamila ba ta yi miki waya ba?
Ɗazu da na shiga kicin ta mun waya, ta ce dab suke da shigowa cikin gidan. Ai suna hanya.
You're welcome. Wait, wait. I miss you twice as much. You're highly welcome. To ya kai, yaya makaranta?
Wallahi Daddy, mun gama lafiya ƙalau.
Good, alhamdulillah. Ina fatan kuma kin passing out with flying colors.
Wow, Daddy, I think I'm one of the best student of the year.
Oh my God!
Saboda duk na fi su kwazo.
That's my daughter. Yeah, you're welcome. Sannu da zuwa. Ah! Sannu sannu. Yeah? Wai, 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 wai. To!
Daddy, I need a shower.
Yes, gaskiya ne. You really need it. I think you need to go and take a shower.
Okay. Bye, Daddy. Mommy!
Ke, ke, kin manta ne ba ga ɗakin ki can ba?
Wow, sorry, Mommy.
Ah. Kai jama'a. Ai, ba ta mata. Kai jama'a. Wannan kuma ɗaura fuskar na menene a rana ta farin ciki da yake ta dawo makaranta, ta gama makaranta, ke murna kin shi ki dinga ɗaura fuska?
Ba dole ka ga fuskata ta nuna rashin farin ciki ba, tunda babu shi a cikin zuciyata.
Me zai kawar shi?
Kai Alhaji, baka ga wai shigar da yarinyar nan ta yi ba? Baka ga gaba ɗaya ta canja rayuwarta ba?
Canji wanne iri? Magana, tafiya ko me? Wai dan Allah don Annabi ya kike so ta yi? Yanzu yarinya mai ƙananan shekaru irin wannan idan ba ta yi tafiya ko magana ko shiga irin wannan ba, sai yaushe kike so ta yi? Eh?
Sai kuma ta rinka irin wannan shigar da ɗabi'u irin wannan? Ɗabi'unmu ne ko shigar mu ce?
Shikenan sai ta bari sai ta kai shekarunki?
Wato kai kake ɗaure ni ta yadda yake nan.
Kaki, Allah kiyaye. Wannan al'amari kowa kuma dai wai tsana ta kai ga har mutum ma a jikinsa.
Mami, lafiya?
Jamila, duk kin canja. Ba kamar lokacin da kike gida ba.
Wani abin ne ya faru?
Kin fi kowa sanin ko me yake faruwa. Irin rashin tarbiyyar da kika nuna mana da kika dawo gida.
Mami, to me na yi?
Jamila, daga yanayin shigarki, maganarki da kunyarki duk gaba ɗaya sun canja.
Mami, ni ban ga wani abin da nake na.
Dakata! Ki buɗe kunnuwanki, ki ji ni. Babu abin da za ki yi ki ci moriyar rayuwar nan ta duniya, illa irin ki bi Allah subhanahu wa ta'ala, ki bi manzansa, sannan kuma ki bi mu. Shine iya abin da za ki. To, nan dai nasiha ce da na saba yi miki ita kullum. In kin riga kin ɗauka kanki.
To wai ni ban ga wani abin da nake wani so special ba. Ban san me nake ba. I don't know why.
Ki je zauna ki nazari, ni dai na gaya miki, in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Sai Alaji, ya aka yi, ya za a yi ne yanzu?
Ka bari kawai, gane ne ɓata min lokaci wannan, saboda kuɗi nake son karɓa a hannun shi. Shi yasa ma kuma gashi wannan a yanzu ba mu san yadda za mu yi ba.
Ai ba kamar sani.
Hajiya, ai na gaya miki abin da ya sa na ƙina kira ki saboda mun yi da ke cewa za ki kira ni mu ƙarasa maganar nan ko? To sai na ji shiru kuma. Kan wannan maganar, Hajiya, da Allah ɗan Jamila! Ina za ki je?
Wallahi Mommy, zan je gidan ƙawayena ne. Kin ga yau kwana na 2 da dawowa daga school. To ba wanda ta zo ta min sanin da zuwa, shine ni kuma zan je in musu ziyara.
Kin san dai Jamila ba na son fitar ki ko?
Na sani Mommy, ai to kusan daɗe ba.
To wai gurin wa za ki ne kike wannan saurin?
Oh my God. Ni da Allah Mommy, na ce miki ni na.
Jamila!
Hello?
Alo ƙawata? Ga ni a ƙofar gidanku da Kabir da Abdul a cikin mota. Ki sauri ki fito don ke kaɗai muke jira.
Ah, just 2 minutes ga na gama shiryawa.
Alright, to sai kin fito.
Okay.
Bye bye.
Aiki da yake.
A ga ta nan fitowa, kar ki damu da ni. Me yasa ku dariya?
Babu, kawai saboda kin san.
Dariya ki ce take ba mu dariya.
Ashe? Wow.
Dan Allah ku yi haƙuri, I'm sorry. Na ɓata muku lokaci ko?
Ba matsala ya. Ba
Shiga mota mutum.
I'm sorry, please.
Ba damuwa.
Wallahi sorry,
Ai na ɗauka ba za a taɓa bacci fito ba a gida, saboda kin san na ɗauka an samu ki sarƙa ba inda zaki je sai gidan miji ko?
Abdul kenan, ya kamata a ce ka fi kowa sanin halin Jamila. Saboda tun muna makaranta ta fi kowace mace son holewa.
Ni fa Abdul ba irin matan da ka sani ba ne, wanda ake saka su a ɗaki a kulle su a matsayin matan aure, wanda ba su da ‘yancin leka ko nan da ƙofa, sai da izinin mijinsu. A'a, ni ba haka nake ba.
Ashe?
Farida, Jamila. Ya kamata a ce ku san Abdul tuntuni, wanda muddin in har muna tare ba mu isa mu rabu ba har sai ya zo ɗaya daga cikin mu. Ya kamata a ce kun riga kun gama sanin shi.
Wallahi na manta ma da halin shi nan fa.
Ko?
Ashe, of course.
Babba jege. Kuma da kyanki fa.
Ah, don Allah ka bari.
Da Allah ka yi haƙuri. Na sana takura maka saboda baka yi lissafin zama da ni ba.
Babu damuwa. Amma kina tare da wani ne?
Ina tare da wani. Amma tun da na ganka sai Sai na ji zuciyata ta canja, ba wanda take son gani sai kai.
Ban fahimci me kike nufi ba.
Na san za ka yi mamaki, amma kada ka damu. Kallo ɗaya ya isa soyayya ta samu gurbi a cikin zuciyar wanda take maraɗi.
Haba Hajiya, ya za a yi ki ganni lokaci ɗaya ki tare ni da irin wannan maganganun? Ni ta to ma yanzu ta ya za a yi yarda da ki?
Tunda na shigo gadin ɗin nan, sai ji zuciyata tana muradin.
Banda na tabbatar ba bacci nake ba, da sai in yi mamakin wayannan kalaman saboda maganganunki sun yi kama da almaran da suke faruwa idan mutum yana bacci.
Dama na san ba za ka amince da ni a lokaci guda ba, domin baka sani ba. Amma idan muka shaƙu, za ka san ko ni wace ce. Sunana Jamila. Amma ƙawayena suna kira na da Jimsy Baby.
Nice to meet you, James Baby. Ni sunana Ahmad, amma akan kira ni da mai rayuwa.
Wow, nice name, mai rayuwa. Allah sarki, nice name.
Na nemi wayarta, na nemi wayarta, ta ƙi ta shiga.
Ni ina mamakin wannan al'amari.
Ni abin ma da yafi ban tsoro, ba wanda ta gaya wa cewa ga inda za ta. Shi ne kawai abin da ya fi tayar min da hankali.
Wallahi momi, hakkin ban tsoro, kin sa gaba na ya faɗi. Haba mu, dan Allah me kike a ɗaki na da wannan tsakan daren?
Jamila, ban yi tsammanin ki kina ɗaya daga cikin 'ya'yan da suke hana iyayensu rintsa cikin dare ba. Me isa ba kya jin maganar da nake gaya miki kullum?
Dan Allah momi, ni ba na son yawan hayaniya sosai, ban son yawan surutu wallahi.
Wannan ita ce rana ta farko da zuciyata take cike da takaici da baƙin ciki a rayuwa. Jamila, ban taɓa tsammanin irin dukiyar da na ɓatar wajen nema miki ilimi abin zai tashi a banza ba. Kacan. Nisa kika zaɓi wannan rayuwa?
Daddy, Mommy, zan je in kwanta. In kun gama ku kulle min ɗaki. Ya kai shiru baka ce min komai ba?
Na ga kamar baki amanna da zancen da na zo miki da shi ba ne.
Me yasa ka fiye son mu yi maganan aure da kai?
Me yasa ba zan dame ki da magana aure ba? Amma bari in tambaye ki, wai me yasa ba kya son in tare ki da magana aure?
Gaskiya ban ɗauki aure shine hanyar da zan huta ba, shi yasa ban son ake min maganarsa.
Ya kamata ki nadama furta wannan magana taki, domin aure shine gatan duk wata ƴa mace.
Bana nadaman duk abin da bakina zai furta, domin duk abin da na faɗa shine a zuciyata.
To gaskiya maganganunmu nawa sun yi gabas, naki sun yi yamma. Saboda aure shine gatanmu ga baki ɗayanmu, kuma shi ya samar da ni da ke. Saboda haka gaskiya akwai sakel a maganan nan.
Da za ka gane, da ka bi ra'ayina na jin daɗi da holewa. Domin ni mace ce mai ‘yanci, ba zan yarda namiji ya takure ni a gidansa haka kawai ba. A shekara nan kana ta hutawa. Tun da na zo ina ta neman ka duk in saka ido na in ji daɗi.
Me ya kawo ki nan bayan kin yi watsi da kyakkyawar alaƙar da take tsakanina da ke? Dakata, ba wannan ba, ke ba musulma ba ne, ba ki iya sallama ba ne. Kin zo kin samu mutum a waje, ai sallama ya kamata ki fara min kafin wani abu.
Malam, wai ni me yasa kai ka cika wa'azi baka da wata kalma face nasiha?
Ita ce tafi dacewa da ke, domin ke baki da wata magana a bakin ki sai dai ta holewa da rayuwar duniya.
Wai yaushe zaka gane nufita? Yaushe zaka gane duniya abin so ce? Ka zo mu ji daɗin rayuwarmu.
Har yanzu ina nan akan bakata. Kina tunanin zan biye miki ne? Ya zama dole ki ɗau nasihata, ki zo mu ci gaba da rayuwa. Saboda ya kamata ki gane cewa rayuwar duniya dole ne mu barta, saboda idan ba mu barta ba za ta kai mu ga halaka.
Haba.
Jamila, ina so ki ɗauki hankalinki daga rayuwar duniya. Ina ƙara gaya miki kuma babu inda za ta kai ki sai halaka. Saboda addininmu ya nuna mana mu yi aure, saboda idan muka yi aure za mu kare kanmu daga ɓarna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake nuna mana da cewa darajar ya mace ɗakin mijinta.
Haba. Ahmad.
Dakata. Ba wata magana da zaki min da zan saurare ki. Bari ki gani. In har kina so na ƙara sauraron ki, to ya zama dole ki ji magana da nake gaya miki.
Tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi?
Kai jama'a. To idan me isa ma kika bata ta fita? Eh?
Wallahi Alhaji ban sani ba. Shiga ta ɗaki fa na neme ta sama ko ƙasa fa. Ban san inda ta tafi ba.
To bari in ga miki. Daga yau wannan rana ta zama ita ce rana ta ƙarshe da Za ta sa ki sa ƙafa ta fita daga gidan nan daga nan har ya zuwa lokacin da zan mata aure in kai ta ɗakin mijinta. Ai ta yin abu ɗaya. Haba hajiya.
Sorry. Mommy and ba muku sallama ba.
Jamila, wanne saurayi ne kika ce kuna magana da shi har kun yi alkawarin aure da shi?
Gaskiya daɗi babu, kuma ni ban da sayayyen saurayi.
Baki da tsayayye. Baki fa da tsayayye kika ce. Ana yi miki magana kina sun kuyar da kai kamar wata mutuniyar kirki.
A'a, to mummy da Allah ne ƙarya ne zan yi babu mana. To babu zan ce akwai ne?
Ke, to bari ki ji. Na gaji da waɗannan halayen naki. Saboda haka zan aurar da ke ne in huta.
Dadi, aure? Aure fa kace fa daɗi. Ni dai gaskiya ban shirya aure a yanzu ba. A ban ni in samu lokacin da ni zan fitar da wanda nake so sannan a aura min. Gaskiya ni ban shirya.
Rufe mun baki. Shashasha banza shashasha wofi. Ana nema a miki gata in baki auren ba me zaki zauna ki mana a gidan?
To bari ki ji. Aure shine gata na ƙarshe da mace za ta samu a rayuwarta. Sha sha sha.
Ba za ki aure ba me za ki zauna ki mana a gidan?
Ke, to bari ma ki ji. Akwai wani abokina wanda ya yi min magana a kanki, na kuma ba shi izinin ya zo ya neme ki. Abin da nake da buƙata a gare ki shine in ya zo ki saurare shi kuma ki ba shi haɗin kai domin shi zan aura miki.
A? Rufe mana baki ko miki dukan tsiya a gida. Menene? Kanki ɗaya ne? Sha sha.
Yawwa Jamila, to na gode. An kawo? To na gode. Wato kin gane, amma fa gaskiya kin burge ni. Kuma dalilin da yasa nace kin burge ni, ban taɓa tsammanin zaki amsa abin da na buƙata na magana aure ba. Musamman ma saboda abu biyu. Abu na farko dai kin gani aminin mahaifinki ne. Kuma ga ni dattijo. Hmm?
Haka ne, amma me yasa kai wannan magana?
A'a, kawai dai tambaya ne kin san. Ba da wani abu, kawai dai tambaya ne.
Ni ba auren dattijon ba ne matsalata. Ni auren ne gaba ɗaya baya cikin tsari na. Saboda na ɗauki aure hanya ce wanda ake musgunawa mata, ake toye musu 'yancinsu. Wannan ne.
Auren?
Auren?
‘Yar uwa, kwana biyu kin bata fit, ina kika shiga ne gab wayoyinki a kashe?
Gaskiya ne. Dan ni na ɗauka kwata-kwata ma laifi muka yi miki wallahi.
Ni ne mata laifi. Shi yasa da ta zo nan ba ta yi min magana ba. Saboda ko da ta zo ko kallon ta ban yi ba.
Ba ku yi min laifi ba. Illa ina Shakkar sanar da ku abin da ya zama dole a gare ni, wanda jinsa zai iya zama guba ga dukkan duk da na san ba wanda zai iya min shaidar cin amana a cikin ku.
Oh Jamila, mun kasa gane abin da kike ƙoƙarin sanar da mu. Muna cike da zumuɗi mu ji abin da ke tafe da ke, saboda mun ga kwalla cike a idonki.
Mahaifina ya yanke hukunci zai ɗaura min aure da abokinsa a cikin wannan satin.
Aure Jamila? Jamila, da gaske kike magana nan ko mafarki nake yi za a ɗaura miki aure?
Ba mafarki kike ba. Bari in tabbatar miki da abin da nake nufi.
Jamila, ban taɓa tsammanin akwai wani ranar da za ta zo ta raba ni tare da ke.
Kabir, ka yi haƙuri. Ka ci gaba da riƙe na cikin zuciyarka tamkar masoyiyarka. Duk da cewa na san za ka mun kallon munafuka don mun kulla alakan soyayya da kai. A matsayina na ɗaya daga cikin matan da suka tsana aure. Ƙawata, zan koma gida. Ban ɗauke wa kowa daga cikinku halartar ɗaurin aure na ba.
Kin san ina mamakin yadda na ga Jamila tana aiwatar da sabgogin bikinta cikin farin ciki da walwala.
Na fi tsammanin shirya ce ta zo mata. Dan baka ga yadda take ɗauki da aka yi ta ɗakin mijinta ba.
Duk da zumuɗin da take yi, ban taɓa tunanin za ta bari a kai ta gidan mijinta ba. Amma duk da haka na san is hardly ta iya zaman aure. Bisa duba da yadda ta saba fitowa ta hole yayin da ranta yake buƙata.
Ka cire wannan Ka cire wannan tunanin. Duk da dai Jamila na ga ta ɗau rayuwar gidan aure tamkar gidan kurkuku. Don haka wannan tunanin kwata-kwata ka cire shi a ranka.
To, za mu gani.
Jamila, me ya fito da ke ɗakin mijinki? Kwata-kwata ko awa 3 baki da tarewa daga ɗakin mijinki ba.
Ki mana bayani mana. Me kike nufi da wannan fitowar taki? Saboda ko kaɗan ban yi tsammanin zan ganki a cikin daren nan ba. Amma me nufin ki da wannan fitowar?
Ka yi tambaya kan gaba. Na zo ne don ka sake ni. Don ban taɓa ga inda aka yi aure akan aure ba. Kuma ni mace ce mai son holewa, ban son takura.
Ki mun bayani cikakke wanda zan gane, saboda wannan bayanin naki ya ƙara tura mu cikin duhu.
Ka taɓa jin labarin wani ya saki matan wani? To idan baka taɓa jin labari ba, yau zai faru a kanka. Dan kai za ka ɗau takardar saki, ka rubuta min takardar saki, kuma na saku a gurin mijina.
Ke dakata da Allah. Me kika ɗauke ni ne? Shin kina tunanin duk abin da nake bana tsoron Allah ne? Ko kina tunanin cewa in na mutu ba zan tadda Ubangiji ba? Haba Jamila, wace irin magana kike yi wadda zuciya ba ta ɗauka ba da tunani? Ko kin maida ni baban bariki ne? Me kika ɗauki aure ne? Shin kin ɗauki aure abin wasa wanda za a ji yanzu a fito ne? Ya za ki cuce ni? To ki sani wannan abin da kika je kika yi, ina nufin aure, shine mutuncin kowace ƴa mace a duniya. To wallahi bari in gaya miki, duk ƴa mace da take zaman aure ta fito haka kawai ba da wani dalili ba, na rantsi da Allah da ita da magajiyar bariki duk ɗaya ne wallahi. Wannan ni ai ni za ki cuta. Haba, haba Jamila. To wallahi bari ki ji in gaya miki, daga yau sai yau kada ki ƙara bibiya ta, kada in ƙara ganin ki. Na rantse da Allah ke na ai kin ma rera min hankali. Akan me zaki gaya min wannan maganar? Haba da Allah da Annabi.
Jamila, ina ta kira kamar kurma? Look, me yasa yake abubuwa irin wannan ne? Eh? Ya kamata ki gane cewa bayan alaƙa ta da ke ta miji da mata, ni fa abokin mahaifinki ne. Kuma duk abin da kike ki kaddara cewa fa zunubi kike ɗauka. A ce rayuwa kullum tsakanin da ke babu zaman lafiya, babu nishaɗi, ba zama a cikin gida namiji da mata. Ah, wannan hayar da kika ɗauka ba daidai ba ne, Jamila. Ki gane abubuwan da kike fa haramun kike aikatawa.
Kin san me? Kawai wannan abin ko yana tuna min da wani abu. Ke ɗin fa sai a hankali ne ko? Allah?
Ango, ango. Yau ina fa ango? Jamila? Me nake gani haka? Waye wannan?
To Alhaji, ana ɗauka ganin ka ne.
Ina fa gani wannan katin basabude a gidan mutane?
Wallahi wa inna ilaihi.
Ni ma ɗauka ƙaninta ne kuma ai.
Jamila, kin ɗauki aure abun wasa ne? Me yasa ke irin wannan? Ka ko me kawo ka gidana? Alhaji, kun ga abin da yake faruwa a cikin gidan nan.
Kai, dan Allah ka tashi mu ci gaba da wasan mu. Kai ka siya kake sauraron su har ka kalle su. Ni a halin da nake ciki yanzu ma ban sama da mutane a kaina ba. Ka ci gaba, tashi mu ci gaba da wasan mu.
Jamila. Jamila, mijinki ne fa yake miki magana fa.
Ka ga dakata. Dakata. Shi mijina da kake faɗa da kansa shi ma bai isa ya nuna min hannu balle kai. Wai nan ka je ka ɗebo abokananka don su kalli amaryanka, ko kuma da yake ku wawaye ne kun ɗebo jiki. To wallahi bari in gaya muku. Go muku tattara ina ku ina ku gaba kafin ci muku mutunci. Dan ko shi angon ma bai isa yi mun komai ba balle ku.
To, kinga. Babu lalle babu tilas. Aure da nake yi na saki.
To ai da mun ya bar shi nake nema.
Sakin?
Ai wannan kalmar shi ne na daɗe ina jira. Kuma gashi yau na same shi a cikin sauƙi. Samun shi dama shine farin ciki na. Sweetheart, na saku ka tashi ka zo mu zuba.
Kai kuma ya kamata ka san cewa bayan duniya akwai lahira. Ka sani a cewa akwai wani zama da za a yi mai tsawo wanda ba shi da iyaka. Abin da ka yi za ka gani.
Malam Haruna, sai ka fito. Alhaji, sai ka fito ko?
Sai ka fito. Alhaji, sai ka fito.
Assalamu alaikum. Jamila, ya na ganki a kwance? Jamila, ki tashi. Jamila, ya kamata ki tashi. Saboda ga angonki ya zo miki da tsarabar da kowane ango yake zuwa wajen amaryarsa da shi. Ya kamata ki tashi ki zauna. Saboda in kalle ki da lullubi na amarci, irin kallo na farko da kowane ango yake wa amaryarsa. Jamila, ya kamata ki sanar da ni idan baki da lafiya ne saboda in ɗauki mataki.
Haba, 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 wannan wani irin maita ce da bakar naci.
Jamila, me yasa miki?
Ban sani ba. Ta yaya ina bacci ina huta da ka zo ka dame ni da maganganu? Kaga, bari in gaya maka sharadi na. Ni in ina bacci ba a tasar da ni daga bacci sai lokacin da na ga dama zan tashi. Sannan ka sani, tunda ka bata min raina, wallahi tallahi ba za ka samu farin ciki na ba har sai ran da na sauko.
Jamila, kada ki mance. Yau shine daren mu na farko. Bai kamata ki tashi hankalinki ki lalata mana shi da gangan ba.
Ai tunda raina ya ɓaci, ai shi ma riga da ya ɓaci.
Keeper. Who was there to pounce on the error? It was Parolo getting his sixth goal of the season.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti, ina kwana. Kin tashi lafiya?
Ban tashi lafiyan ba. Ban kwana lafiya ba. To in ban kwana lafiya ba sai yaya? Tun ɗazu ke ki kira magana an ki a kula ki, amma sai ki yi magana. To dole sai na yi magana da ke ne. Kin yi na shiru, kin yi na shiru, ban kwana lafiya ba. An so? Ni sai ma in tambaye ki. Waye ya baki permit ki shigo ɗaki na? Waye baki izinin shiga ɗaki na? Ku na kula ba kwa son kwanciyar hankali na cikin gidan daga ki har babanki. Ba kwa son kwanciyar hankali na cikin gidan nan. Ba za ku bar mutum shi kaɗai ya huta ba. To daga yau, daga yau, daga yau ina ga miki, idan kika sake shiga ɗaki ke ko babanki da yake ki sai a bakin ƙofa ki min nokin. Ki min nokin idan ba abin da nake in je in miki magana, in ko da abin da nake kuma ki jira. Ta ki bar min ɗaki. Da ban kwana ba za ki gani? Ban kwana ba to sai me? Fita, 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 fita. Fita! Sake ganin ki a ɗaki.
Me yake faruwa nan?
Wannan wani irin rayuwa ne? Shin ke ni ba da sukuni a cikin gidan nan? Ba za a iya bari na in zauna ni kaɗai in huta wa rayuwata ba? Kai ka dame ni, ita ta dame ni, nawa zan ji? Auren ku dukan ku biyu nake?
Ke! Dakata! Na lura kullum rashin kunyarki ƙara faɗaɗa yake, girmama yake. Ina so in sanar da ki da abin da zaki a gidan nan ki, amma kada ki sake ki ce za ki taɓa Aliya, saboda ‘yata ce, jini na ce, kuma marainiya ce.
Au, kama gode wa Allah. Dan yau ba zan kwana a gidan nan ba. Da yau zan kwana a gidan nan, idan na fara musguna mata, na fara ci mata mutunci, wallahi sai zuciyarka ya buga ka mutu.
Ina zaki? Ban umarce ki da ki fita daga gidan nan ba. Ban umarce ki da ki sa ƙafa ki fita daga gidan nan ba.
Kai, na ga rainin hankalin naka daga kai har taka ya ishe ni, wallahi ne ka.
Ni ba mahaukaci ba ne, ba kuma dabba ba ne. Na aure ki, mu'amalar aure ba ta taɓa shiga tsakanina da ke ba. Sake ki. Asara na yi. In saki maciji a ciyawa, to baki isa ba.
To, bari in gaya, wallahi idan ba sake ni kai da ita da samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan, wallahi har sai ran da kuka koma ga daga Allah mahaliccin.
Sai ki matsa bakina a dole in sake ki, ko kuma ki kama hannuna da ƙarfi da yaji ki rubuta takardar saki. In ke mahaukaciya ce, ni ba mahaukaci ba ne.
Za ka sake ni a lokacin da ban sani ba.
Ba za sake ki ba, ba za a sake ki ba. Duk abin da zaki ba zan sake ki ba.
Ba za ka sake ni ba?
Ba zan sake ki ba.
Ba za ka sake ni ba?
Sha sha sha.
Jama'a ku taimake ni! Wayyo! Jama'a ku taimake ni! Wayyo jama'a ku taimake ni! Wayyo jama'a ku taimake ni! Jama'a ku taimake ni! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Me ya faru?
Ni ma ban sani ba.
Hajiya, me ya faru?
Jama'a ku taimake ni.
Hajiya, gobara ce ne? Me ya faru?
Wannan mijina ne, na kama shi da yarsa a shimfiɗa ɗaya. Wayyo Allah na shiga.
Amma dai wallahi Alhaji, kai abun kunya wallahi.
Oh Allah.
Alhaji. Matarsa ce. Ta fi kowa kusanci da shi. Ka san ji ba za ta mai kazafi ba ko?
Jamila, ni musulmi ne, ke ma kuma musulma ce. Na amince ku zama shaidu. Zan yi alwala, ita ma ta yi alwala. Mu yi rantsuwa da Alkur'ani mai girma.
Idan har hakan ta kasance, ba ma da 'yata ba, da wata ma ni ban aikata.
Ai din ya san hakan ba zai faru ba ne. Wallahi din ya san hakan ba zai faru ba. Inda ya san haka zai faru, ni da na gani da ido na. Da ido na fa na gan shi jama'a. Okay, na gane. Wallahi shi yasa ya daɗe bai aure ba tun mutuwar tsohon matarsa. Bai aure ba sai yanzu ya aure ni.
To wallahi da kai yau in dai ni ne wallahi zaka ja sallah, ba zan taɓa yadda ni bi ka sallah ba.
Ku taimake ni.
Gaskiya wallahi ka ji butur. Wallahi wallahi ka ji butur. Kuma ba don wannan darajar furfuran nan taka ba, wallahi sai mun dankare ka a gidan ba mai kwatar ka sai dai Allah.
Abun kunya. Sannan kuma duk wani abu da na san cewa na alfarma ne ana gayyata ka a unguwan nan, to in dai da ni to wallahi zan ce ban yadda ka bi ni wani abu ba. Sannan kuma sai mun yayata ka a duniya, kowa ya san irin wannan abu kunya da kai.
Ya komai sauƙi. Kuma wallahi ki karɓi rasidin karke ta. Allah ku zo mutum. Da girman ka. A'a, yanzu ki karɓi rasidin ki. Zama da shi ba shi da fa'ida wallahi.
Jamila, duk dan saboda saki kika yi mun wannan kasafi mummuna. Ki sani Allah yana gani. Zai mun sakayya. Allah ya isa tsakanina da ke. Sannan kuma ki je na sake ki saki uku.
Shirya mai san shiryo, alatsi na dangin cuta, su take taɓatan suna, ta shige ni sanyin cuta, lamarin da bai yi mun ba, lafazin ta bai yi mun ba.
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa. Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa. Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa.
Allah raba mu amin amin, Allah raba mu amin amin, Allah raba mu amin amin, Allah raba mu amin Allah raba mu amin amin.
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa. Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa. Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba.
Ta jefa ni a ruɗani ban farga ba, Allah bai yarda ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Mun yi soyayya mun rabu tun ba mu shaku ba, komai bai faru ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Tun a farkon gaman da muka yi ban santa ba, ita ma bata sanni ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ta cikin idanta kuma kallon so ne ke zuba, amma ban gamsu ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Da murmushi ta ja ni da kwalliya, da kyandiri kuma ta iya dariya, da lafuzan soyayya duka ta iya.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba. Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba. Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Amma ina ta tsoron in gaya mata raina kwa bai amsa ba.
Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba.
Sai ta mun dabara da wayata ta karɓa, ta ɗauke mini lamba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ta yi murmushi da canza kallo ‘yar uba, har yau ban gamsu ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
To da walakin tun da farar yaƙi karɓa, ashe karfa ce ‘yar uba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ta ci yawo da gantali lalakwal uba, ina nema ba a ganta ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa, sai ya ƙi bai bi ta kwaɗayin ransa ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba. Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
Ashe ita abin kunya ta jajibo.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba.
So take ta goga mun shari rabba Allahu bai ƙyale ba.
Ga